Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa Donald Trump ya ce yana shirin ganawa da shugaban Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce dakatar da tallafin Amurka ya jefa ƙasashen duniya cikin barazana. A Najeriya, gwamnatin jihar Neja ta bayar da tabbacin samar da sassaucin kayan abinci a jihar.
Mafi yawancin lokaci za ka ga jama'a an siya kayan abinci an ɓoye, ana jiran lokaci ko dama, sai ka ga mutane sun fito da shi an ƙara farashi, kuma duk wannan yana ƙara raɗaɗi ga al'umma.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Donald Trump ya ce yana shirin ganawa da Vladimir Putin ido da ido, wanda zai kawo ƙarshen shekarun da aka kwashe Amurka na nesanta kanta da shugaban Rasha. Ya ce dai akwai yiwuwar za su yi ganawarsu ta farko a Saudiyya. Sanarwar na zuwa ne sa'o'i bayan da Trump ɗin ya tattauna da shugaba Putin tsawon mintuna 90, inda ya ce sun amince za su yi aiki tare domin kawo ƙarshen yaƙin Rashar da Ukraine.
Ukraine's President Volodymyr Zelensky also spoke to Donald Trump after his phone call.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Ukraine shi ma ya tattauna da Trump bayan ya yi magana da shugaban Rashar, inda ya bayyana tattaunawar tasu da mai mahimmanci. Mr. Trump ya kuma shaida manema labarai cewa baya tunanin ya dace Ukraine ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma da wuya ta iya dawo da iko da dukkan ƙasarta. Ƙasashen Tarayyar Turai da suka hada da Faransa da Jamus da Birtaniya da Ukraine sun ce dole ne a sanya su cikin duk wata tattaunawa ta zaman lafiya a Ukraine. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen da Hukumar Tarayyar Turai suka fitar, sun ce manufarsu ita ce a ƙarfafa Ukraine. Sai dai shugaba Trump bai nuna wata alama da ke nuna cewa zai sanya Ukraine ko ƙasashen na Tarayyar Turai cikin tattaunawar da Rasha ba. Wani tsohon shugaban kamfanin Google ya shaida wa BBC cewa yana fargabar za a iya amfani da ƙirƙirarriyar basira ta hanyar da bata dace ba domin samar da makamai masu guba. Eric Schmidt ya ce 'yan ta'adda ka iya amfani da ƙirƙirarriyar basirar wajen samar da abubuwan da basu dace ba. Ya kuma ce ya kamata gwamnatoci su samu bayanan ayyukan da kamfanoni masu zaman kansu ke yi da ƙirƙirarriyar basirar ta AI.
But he warned overregulation could prevent some countries from fully benefiting from
Wakilin BBC ya ce sai dai ya ce tsaurara matakan amfani da AI ka iya hana wasu ƙasashen cin gajiyarsa. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Indiya Narendra Modi ya isa Washington domin ganawa da Donald Trump yayin da ake tsaka da nuna damuwa kan haraje-harajen da Amurka ke ƙaƙabawa da kuma batun bakin haure. Ana tunanin cewa Mr. Modi na iya rage wasu shingen kasuwanci kan muhimman kayayyakin da Amurka ke shigowa da su domin daƙile duk wani ƙarin harajin da za a iya sanyawa. Ana kuma sa ran shugaba Trump zai nemi Delhi da ta kwashe 'yan ƙasarta da ba su da takardun izinin zama Amurka. Wasu alƙaluma sun ce kusan Indiya 700,000 ne ke Amurkar ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce dakatar da bada tallafi ga ƙasashen duniya da gwamnatin Trump ta yi na haifar da gagarumar koma baya. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya buƙaci gwamnatin Amurka da ta sake duba batun. Ya bayyana haka ne a wajen taron manema labarai a Geneva.
Dr. Tedros said programs to tackle HIV, polio, mpox, and avian
Wakiliyar BBC ta ce Dr. Tedros ya ce hakan ya shafi yaƙin da ake da cuta mai karya garkuwar jiki da polio da ƙyandar biri da kuma murar tsuntsaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Masu bincike a Australia sun ce ɗumamar yanayi na sauya ɗabi'u da haifar da barazana ga rayuwar kada. Wani bincike da aka gudanar kan kadoji 200 a Jami'ar Queensland, wadda Jami'ar Queensland ta jagoranta, ya gano yayin da ake samun ƙaruwar yanayi na zafi, haka yanayin zafin jikin kada ke ƙaruwa, lamari da ke jefa su cikin barazanar mafarauta da ƙyanƙyasar ƙwai. Ga fassarar rahoton Simon Atkinson.
Ba kamar sauran dabbobi ba da tsuntsaye, kada ba ta iya daidaita yanayin ɗumin jikinta, don haka idan zafi ya yi tsanani, tana buƙatar lokaci kafin ta dawo daidai, lamarin da ke sauya ɗabi'unta nan take da ƙyanƙyasan ƙwai. Masana kimiyya sun yi ta tattara bayanai da nazari kan kadojin dawa a yankin arewacin Queensland mai nisa tun shekara ta 2008. A wannan lokaci, ɗumamar yanayi ya ƙaru da maki 0.5 na ma'aunin Celsius, hakan ya sa zafin jikin dabbobin ko zafin jikin kadan ya ƙaru shi ma da maki 0.1. Binciken da aka yi a baya sun nuna cewa Kadoji da ke cikin tsananin zafi ba sa iya iyo a ruwa na tsawon lokaci, hakan na sa ba sa iya jimawa a cikin ruwa, wanda ke jefa su a hannun barazanar mafarautar dabbobi, saboda suna buƙatar lokaci jikinsu ya yi sanyi don kare kansu. Wannan yanayi kuma na hana su ƙyanƙyasan ƙwai. Masu bincike a Jami'ar Queensland a Australia a yanzu sun mayar da hankali wajen sake fahimtar yadda yanayin zafi ke tasiri ga lafiyar kada da yiwuwar gushewarta idan ba a ɗau matakai cikin gaggawa ba.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. A ƙarshen makon da ya gabata ne shugabannin ƙasashen Afirka da suka yi taro a Tanzania suka yi kira da a tsagaita wuta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tun daga farkon wannan shekarar ne ake gwabza faɗa a gabashin ƙasar, inda ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta ƙwace birnin Goma, ɗaya daga cikin manyan birane na yankin, tare da yin barazanar samun ƙarin nasarori. Ga fasarar rahoton Mako Orionto.
A ranar Lahadi, ɗaruruwan mabiya addinin Kiristanci suka taru a wani coci a Bukavu a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sun yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen tashe-tashen hankula waɗanda suka raba fiye da rabin miliyan daga yankinsu. A farkon shekarar nan ce ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke ɗauke da makamai ta ƙwace birnin Goma. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, an kashe mutum 3,000 a rikicin a wani asibitin yankin. Wata mazauniyar garin ta bayyana sakamakon kutsen na M23.
Ah, nilikuwa kunyumba saa yenye bakwa piga masasi.
Ina cikin gidana lokacin da aka fara harbin, nan da nan na ji hannuna ya yi sanyi. Daga baya na gane cewa an harbe ni. Na yi kukan neman taimako, amma sun ci gaba da harbe-harben.
'Yan kabilar Tutsi ne ke jagorantar M23, suna da awar kare 'yan Tutsi na Congo daga hare-haren ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Ciki har da 'yan kabilar Hutu da suka tsere daga Rwanda bayan kisan kiyashi na dubban ɗaruruwan Tutsi a shekara ta 1994. Collins Nabisuwa ɗan jarida ne mai aiki da BBC.
Congolese Tutsi have claimed that they have been victims of attack by
'Yan Tutsi na Congo sun yi iƙirarin cewa sun sha fama da hare-haren 'yan tawayen FDLR ƙarƙashin jagorancin Hutu da ke aiki a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda suka sha shelanta yaƙi da gwamnatin Shugaba Paul Kagame.
Amma akwai ƙarin 'yan tawayen M23 fiye da wannan. Ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kawo hujjoji da ke nuna cewa dakarun tsaron ƙasar Rwanda na goyon bayan 'yan tawayen M23. Shugaban Rwanda Kagame ya musanta hakan. Sai dai a wani jawabi da ya yi a Kigali ya bayyana abin da yake gani game da buƙatar kare 'yan Tutsi na Congo.
Those who carried out the genocide still exist, are still armed.
Waɗanda suke kisan ƙare dangi har yanzu suna aiwatar da aƙidarsu ta kisan kiyashi a kusa da inda muke maƙwabtaka da su.
Practicing the ideology of genocide in our neighborhood.
Shugabannin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce ainihin manufar M23 ita ce na haƙar albarkatun ƙasa tare da yin kira da a sanya wa Rwanda takunkumi. Teresa Kayikwamba Wagner ita ce ministan harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
I think that Rwanda ought to be under an embargo.
Ina ganin ya kamata Rwanda ta kasance ƙarƙashin takunkumin hana fitar da ma'adinai zuwa ƙasashen waje. Bai kamata su kasance waɗanda za su ci gajiyar abin da ake haƙowa ba bisa ƙa'ida ba, kuma a ƙarƙashin dakarun gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayar da shaida cewa M23 da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ne ke da ƙarfin kula da cinikin ma'adinai na cikin gida.
We stand together to call on all parties.
Mun ɗauki matsayi tare da yin kira ga dukkanin ɓangarorin da su aiwatar da tsagaita wuta, kuma musamman M23 da su tsagaita ci gaba da faɗaɗa mamayarsu da kuma sojojin DRC don dakatar da duk matakan ramuwar gayya.
Masu yin addu'a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ƙasar Congo sun ce za su so a kawo ƙarshen tashin hankali nan take idan za a iya cimma matsaya don tsagaita wuta. Zai zama mataki na farko na barin sama da rabin miliyan da suka rasa matsugunansu su koma gidajensu lafiya.
To a gaishe da Umar Shehu 'Yan Leman. To yau ce ranar rediyo ta duniya. Hukumar Raya Ilimi da Kimiyya da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ce dai ta keɓe kowace ranar 13 ga watan Fabrairun ranar rediyo domin jan hankalin duniya ga matsayi na musamman da rediyo a zamansa na kafar watsa labarai da ta fi game ko'ina a duniya Da kuma rawar da yake taka wajen ci gaban al'umma ta fuskoki daban-daban. To albarkacin wannan rana yanzu haka ina tare da sakataren ƙungiyar Muryar Talaka na ƙasa, Kwamarar Bishir Dauda, wanda ƙungiyarsu ta kafu sakamakon sauraron rediyo. Kwamarar Bishir, wani irin ƙalubale rediyo ke fuskanta idan aka yi la'akari da zamani?
Ok, to ina ganin cewa idan muka la'akari da rahotanni da aka saki musamman dangane da shi wannan ranar rediyo ta duniya ɗin ta wannan shekara ɗin, musamman akwai World Radio Alliance da suka saki wani rahoto wanda yake nuna irin tasirin rediyo har yanzu. Misali aka yi la'akari da kamar misali mutanen da ke saurare ita rediyon kanta da kuma ainihin ita rediyon da aka amince da ita. Misali a cikin rahoton ya nuna cewa kashi 69 a ƙasashe na Turai sun yadda da rediyo, sun yadda da rediyo, ana magana kuma kashi 70 a ƙasashe wanda ba na Turai ba.
To ɓangaren ƙalubale fa?
Shine nake nuna maki cewa kusan ita rediyo a tun lokacin da aka shigo da talabijin da bidiyo ake cewa za ta zama tarihi, za ta zama tarihi. Aka yi wata waƙa da cewa menene, "The video kill radio star." Wannan ana tunanin saboda kin san rediyo ana magana sama da shekara 100 da wani abu da yanta, amma kin ga har yanzu ana damawa da ita saboda bincike ya nuna cewa rediyo tana ɗaya daga cikin kafa ta zamani ta yaɗa labarai wadda take tafiya da zamani a kodayaushe. To kuma na sama saurare za su iya saurare na idan aka yi la'akari misali da ma yawan tashoshin rediyon. Misali yanzu kamar na Abuja ina ji akwai gidajen rediyo sun yi 20, amma in sauran kafafe ba za ki lissafi, za ki iya ƙirga su.
To amma matasa da yawa ba sa sauraron rediyo, kana ganin wannan ba ƙalubale ba ne?
E to, amma kamar bincike da ya nuna ba ma ƙasashe irin na Turai kamar irin su Netherlands, irin su UK da sauran ƙasashe duk sun nuna cewa masu sauraron rediyon sun fi yawa. Misali yanzu ki ɗauki kamar jihar Katsina, za ki ga akwai gidajen rediyo sun kai ana magana sama da bakwai ɗin.
To hakan ke nufin ba wani ƙalubale da rediyo ke fuskanta?
E to, ko ta ɓangaren kuɗaɗen shiga, misali kamar gidajen rediyo da mallaka gwamnati ne suna da ƙalubale ta ɓangaren kayayyakin aiki na zamani da kuma kuɗaɗen da ya kamata a ce an basu domin su gudanar da ayyukansu.
To waɗanne abubuwa ya kamata a mai da hankali ko a ƙara ƙaimi domin ganin rediyon nan bai gushe ba?
To kin ga dai kamar yadda muka san ita rediyo ita ce dole zaki ga iske talaka ke saurare a cikin ƙungurmin daji, cikin ƙauye, wanda masu ƙananan sana'o'i da zaki ga mutum ya sai wani bai ma da ƙarfin da zai sai jarida kullum ko kuma ya sai talabijin ya kalla. To kin ga ya kamata a ce kamar su shugabanni, gwamnoninmu misali da kuma shugabanninmu haka, sun ƙara mai da hankali akan yadda za a inganta tashoshin rediyo na gwamnati, da kuma su kansu masu hannu da shuni ya kamata a ce su zo su zuba jari a cikin harka ɗin ta rediyo, domin rediyo ita ce dai mafi akasarin al'umma suke iya saurare, ita ce ake samun sahihan labarai kuma ita aka yarda da ita.
To mun gode Kwamarar Bishir Dauda, sakataren ƙungiyar Muryar Talaka na ƙasa. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 17 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni. To a Najeriya, sakamakon halin matsin rayuwa da ake ciki da kuma karatuwar watan azumin Ramadan, gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya bayar da tabbacin zai samar da sassaucin kayan abinci a jiharsa. Gwamnan ya ce za a aiwatar da hakan ne ta hanyar fitar da kayan amfanin gonar da gwamnatinsa ta noma a ƙarƙashin wani shiri na samar da abinci da tallafawa harkar noma. Ga dai ƙarin bayanin da Hajiya Binta Mamman, kwamishinar watsa labarai ta jihar Nejar, ta yi a hirarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Duba ga yanayin da ake ciki da azumi ya gabato, sannan kuma me za a iya yi a taimaka ma al'umma. Sannan kuma jama'a za su sani cewa alhamdulillah gwamnatin Muhammad Umar Bago ya mai da hankali a noma. So noman da aka yi bara an samu kimani masara miliyan 1 na metric ton kenan wanda aka samu a agency wanda ƙarƙashin wato Niger Food kenan.
Wato hukumar samar da abinci ta jihar Niger kenan?
Na'am, to abin da mai girma gwamna yake so ya fitar kenan domin ta kasance an bunƙasa kayan abinci zuwa ga kasuwanni. Because mafi yawancin lokaci zaka ga jama'a an siya kayan abinci an ɓoye ana jiran lokaci ko dama, sai ka ga mutane sun Fito da shi an ƙara farashi, kuma duk wannan yana ƙara raɗaɗi ga al'umma. To game da haka ne mai girma gwamna yake so ya fitar da wainan kayan abincin domin a kai kasuwanni, shi zai daɗa rage farashin tsadan abinci. Kuma in 'yan kasuwa sun ga cewa an fitar da kayan abinci sosai, to kaga ba wani amfanin siya ka ɓoye kuma balle a ce za a ƙara farashi.
Kamar waɗanne irin kayan abinci ne za a kai kasuwar?
Kamar masara da shinkafa, abin da dai aka noma kenan sosai a baran da ta wuce. Sannan akwai gero, dawa, to duk wayannan abubuwan mai girma gwamna yana son ya yiwo tanadi domin al'umma su samu sauƙi.
Yaushe ne ake sa ran shigar su kasuwa su waɗannan kayan abinci?
A maganar da mai girma gwamna ya ce kafin azumi, so any moment between.